Sun yi wajen guda huɗu. Mun zo late. Ai muna ɗauka da shi a can lokacin siyasa, wallahi tallahi.
Ni ne?
Ana mun dinga zuwa akai akai.
Wallahi Allah.
Ya ayyuka, hankalin bai kai ba. Eh, ya lamurori. Allah sarki. Sai wajen ran huɗu ma. Ayya. Ya kwana biyu. Wani sarki. Yawa, kaga kai avoiding din wancan.
Kai, an yi kokowa.
Eh, za su yi ba. Na tambaye su za su ba. Ana suwa da suwa za su buga ne.
Eh, da Sale da Ayuba.
Da waye da waye?
Sale mai baza daga ɓangaren Niger, shi ma Suleiman mai wando shi ma daga ɓangaren Niger.
Eh. Okay, to. To, kamar yadda kuke gani, ga wani kokawa nan za a fara fafatawa tsakanin Sale mai baza daga ɓangaren Nijar da kuma Suleiman mai baza shi ma daga ɓangaren Nijar. Ga nan suna ta ƙoƙarin riƙe hannun junansu, ga nan masu kallon mu da sauraron mu, ga nan Sale mai baza.
Tsakanin Ayuba mai baza da Suleiman Shaho Gura Mada.
Okay, Ayuba mai baza daga Nijar da Suleiman Shaho Gura Mada.
Daga Nijar.
Gashi nan na ga duk sun koma sun riƙe wa kowa ya riƙe wa junansa wuya. Ga nan masu kallon mu da sauran mu a daidai wannan lokacin. A gashi nan kowa zai kai wani, to sai dai yanda wasan ta kaya. Ga nan kamar yadda kuke gani har yanzu a haka masu kallon mu da sauran mu suna nan riƙe da juna. Ga nan wannan kokawa, ga nan to Suleiman ya kai masa wawura, amma gashi nan kamar na ga ya goce. Masu kallon mu da sauran mu inda kamar yadda kuke gani wannan kokowa ne mai girman gaske. Ga nan kowa zai kai wani ƙasa, ga nan na ga yana ƙoƙarin riƙe masa hannu, gashi ya riƙe masa hannu guda ɗaya na wancan na hagu. Ga nan kamar yadda kuke gani Suleiman mai baza, gashi nan wasu kallon na ga ya riga alƙalin wasa ya busa domin sun je ga bakin iyakan filin wasa. Ga nan sun dawo tsakiya kamar yadda kuke gani masu kallon mu da sauran mu a daidai wannan lokaci a wannan gidan kokawa da ke nan Marafan Jos, inda Sale Banya ke jagoranci. Ga nan suna ta faman ƙoƙarin kowa zai karo ni. Na'am.
Ayuba.
Ayuba yana kai masa kaman da Suleiman. Ayuba daga Nijar, shi ma Suleiman daga ɓangaren Nijar. Ga nan.
Suleiman Gurmada.
Suleiman ne Gura Maɗa, shi kuma Ayuba daga Nijar. Ga nan masu kallon mu da sauran mu. Ga nan kamar yadda kuke gani sun cikume junansu a tsakiyar fili. Kowa zai kai wani? To ba mu dai sani ba. An ce ba a san macito ba sai miya ya kare masu kallon mu. Ga nan na ga alƙalin wasa na dan raba hannunsa da suka riƙe. Ga nan ya masu kallon mu sauran mu, ga nan Suleiman ya riƙe Ayuba gam. Gashi nan kowa zai kai wani ƙasa. To Allahu alamu. A daga nan gidan wasan kokawa na gaya na ga alƙalin wasa ya busa domin sun fita wajen fili. Gashi nan ya ce su dawo tsakiya. Masu kallon mu da sauran mu kamar yadda kuke gani. Ga nan Suleiman da Ayuba. Waye mu gura maɗa ne?
Ayuba da Suleiman.
Okay. Waye gura maɗa?
Mai baza shine Ayuba. Mai wando shine Suleiman.
Ayuba shine mai baza, Suleiman shine Shaho Gura Mada ne.
Eh. Okay, to. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, a Suleiman Shaho shine ke daga gura maɗa, a inda Ayuba mai baza gashi nan ya sa jeans blue yana da ɗan baza.
Shine daga gefen gashi nan sun kara fita gefen fili, na ga alƙalin wasa ya busa su dawo tsakiya. A ina ga kaman wannan wasa ya kaya babu ci, alƙalin wasa ya raba babu kisa. Gidan nan ba ne ma ka isa ka tsaya. Ko da mu samu guda ɗaya. Yana challenging ne. Ku kallo za su so su cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan gida.
To, sunana Sale M Sani Yabanya, wanda aka fi sani da Ibran Kaduna, wanda da dama jama'a sun san a hanyoyin al'adun gargajiya tun daga wato fina-finan Hausa zuwa waƙoƙin zamani da kuma shirye-shirye na gidan TV da rediyo, sannan kuma muna harka irin na gidajen wato solo na zamani kenan.
Na'am. To ga wannan gidan wasan kokawa da kake jagoranci, shin wani ƙarin bayani zaka wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
To, masu kallon mu, gaskiya wato kokuwa ta ɗauko wato usuli na al'adun gargajiya ne a gargajiyance. Sannan kuma ga wanda yake kallon kokowa ya san cewa 'yan Nijar masu baza da ka gansu a filin kokowa ka san kokowa ta zo. Mu ma kuma alhamdulillah Najeriya muna da 'yan wando wanda suke zuwa suke wasan takuba da kofuna wato a sasan irin su Nijar, su Chadi da Kwatano da Cote d'Ivoire da sauran gurare. Shi yasa mu ma muke ƙoƙari kamar a ce babban gari a Najeriya irin Kaduna a ce mun haɓaka wato al'adun gargajiya, mun kawo irin wayannan wasanni wanda suke tuna da wanda zaka ga manyan mutane, kaga dai wani ba zai je gidan wato wasanni irin na zamani ba, amma aka ce maka wasan gargajiya irin su wayannan kokowa da damba haka, to za a ga mutum ya samu lokaci ya zo ko da a weekend ko kuma kullum in ya samu lokaci zai iya zuwa yi nishadantu, ya ƙara ma juna ilimi. Sannan kuma wani abu ne wanda kana kallanta kana jin annashuwa da shauki, wanda wasa ne na maza wanda ake gwada kwanji, ma'ana ƙarfi, ake gwada kuma fasaha da iyawa da kuma asirai wanda ba a rasa ba, tunda yana tafe da irin wayannan abubuwa.
Na'am, duba ga cewa wannan wasa yana haɗa kan matasa, a matsayinka na jagora a wannan gida, wani kira zaka ga su kansu matasa?
Gaskiya ina kiran matasa tsakani da Allah, especially da ake cewa zaman banza yayi yawa. Matukan an san ka jarumi ne, ta hanyoyi da dama zaka iya samun tallafi gurin mutane da gwamnati. Dan yau aka ce gashi a Kaduna muna da mutanen da suke buga kofi na kokowa a jihar Kaduna. To ko daga wani lungu kake, insha Allah na san cewa jama'a za su fito da kai daga ward ɗinka zuwa local government ɗinka zuwa state ɗinka. Kuma insha Allah yadda ake ƙoƙarin cewa aga an hana zaman banza da shaye-shaye, ina tabbatar maka da irin wannan wasa na gargajiya zai kawo wato rage zaman banza, zai kuma ƙara yaɗa al'adu. Matashi kuma zai ji lokaci in yayi ba zai je ta'addanci ko wani abu ba, za a ga ya zo gida shi ma ya nishaɗi, wata ran za ga shi ma ya cire riga an sa mai kazan ƙarfi, shi ma ya ba da gudunmuwa.
Na'am, daga ƙarshe wani kira zaka ga hukumomi ko masu hannu da shuni domin ganin cewa su shigo cikin wani irin wannan wasan naku na gargajiya sun tallafa muku?
Gaskiya ne, idan a haka ma muna nan muna ƙofar mu a buɗe yake, saboda lokaci ne na demokaradiyya, demokaradiyyar nan kuma tana tafiya da mata da matasa. To tunda Allah ya sa matasa suke wannan gwada kwanji da ƙarfi da hazaka, muna kira da gwamnati da su riƙa sa mana hannu wato don ganin irin a ɗan ɗan sa ɗan kofi wanda zai yi armashi. Aka ce yanzu a sai akwai wani wato sanata ko gwamna ko kuma wani ɗan majalisa masu kishin abin dai wanda suna tabbatar za ga an zo an ɗan saka hotonsu sun ɗan kawo ɗan kofi. Dan a yanzu a hakan nan da nake gaya maka ana Jigo ne na saka competition na mota a wannan gida, insha Allah. Kuma competition nan na motan da za a saka shi, wato shine Garkuwa Ibrahim Babuga, wanda yana daga cikin wato sarkin yaƙi na tafiyan Nasiriya, wanda yanzu sun juya tafiyan Uba Sani. Kuma insha Allah suna ƙoƙarin saka mota a wannan gida wanda za a yi competition, wanda ban manyan 'yan kokowa za su ƙara ƙaruwa fiye da inda masu kallo suka gansu. Kuma muna sa ran nan ba da daɗewa ba, insha Allah, za a saka wannan competition na mota. Kuma kamar yadda aka gani a wannan gidan TV, in an saka kuma a wannan gidan TV, za a zo a ga motan zahiri an saka, kuma ana ci gaba da harkan kokuwan. Mu dai muna so matasa su ba mu haɗin kai, hukuma kuma ta ƙara ba mu haɗin kai da tsaro a wannan guri, yadda za a riƙa wasa lafiya ana tashi lafiya.
To, muna godiya sosai. Ta kaga yanzu program sa ga yara.